Tare da shi. Kuma ya gaya mana saboda amana, ya ce saboda shi a duniya baya gajiya da ganin ka. Don Allah duk lokacin da ka kira mu, ko ba shi a ciki mu zo ya raka, ko bai komai bai gaisa da kai. Sadiq jikan Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ne, mahaifiyar shi ƴan Malam Abubakar Gumi, ƙanwar Dr. Ahmad Gumi. To kuma malam, mambarin da ka ɗora shi, wallahi mun yi farin ciki, mun ji daɗi. Mahaifiyar shi na je gidan wannan makon don in gaya malam ba zan samu zuwa ɗaura aure ba, na haɗu da ita, ta yi addu'o'i, ta yi farin ciki, ta ce ka zo kun tafi da Malam Sadiq wajen malam, ta gan mu a ƴan taya, kuma ta yi maka addu'o'i, ta ce Allah Ubangiji ya tsare maka mutunci kai sa ka gama lafiya. To gaskiya mun yi farin ciki. Tare da mu kuma akwai babanmu, jagoranmu kuma ma'aji, wanda shi ke kula da harkokin kuɗinmu a jihar Kaduna, Zaria, Malam Abdulrahman Abubakar, tsohon ma'aikacin Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, wanda mutum ne malam kamar yadda ka san shi tun kafin mu san shi, mutum ne mai gaskiya da amana, kuma mutum ne wanda Allah bai sanya mai dungu a cikin al'amuransa ba. To akwai Dr. Musa Nuhu, shugaban gudanarwa na ƙaramar hukumar Zaria. Dr. Musa muna ce mishi Roro saboda shi ma ya ritaya a matsayin shi na likita, kuma shi ne jagoran da suke tafiya duk da shekarunsu. Wallahi haka suke tafiya da Malam Mustapha Bamalli a tsakiya, duk inda aka yi shi ga inda za a yi yana musu da'a. To kuma shi sa muka ji daɗi. Ni kaina a yau ɗin har na shirya tafiya, suka ce min da asuba don Allah mu fito, saboda tafiyar ba za su yi daɗi ba, suna so mu taho tare. To mun taho tare da 'yan agaji da su. To wannan dama a nan muka same shi, shi abokinmu ne, ɗan Jos ne. Sai kuma Malam Lubras Sa'idu Hassan Jingir. To shi Malam Umar Muhammad, amma muna ce mai Jasawa saboda Jos. To Allah shi gafarta malam. Da ƙarshe abin da nake son ambata shine irin albarkokin da kuke sawa da kuma abubuwa da ka tasa a gabanka, musamman harkar jami'an nan da ka tasa a gaba, abubuwa da kake cin nasara yanzu, kuma gashi abubuwan nan sun taso, maganar asibitin jami'a da kai. Wannan abun ya sa muka yi farin ciki ƙwarai da gaske, muka yi murna. Har Malam Mustapha Salihu Bamalli jiya suka kira mu suka ce ga wuri an samu mu ma, saboda ana son a gabatar da wannan, duk lokacin da muka zo za mu roƙe ka a turo mana wakilai su zo su ga yadda asibiti yake, saboda shi likita dama aikin su ne, sun riga sun saba, kuma sun rubuta komai da za a nema, yanzu muna kan nema. Bayan wannan malam, mutanen nan namu na Zaria da jihar Kaduna, gaskiya malam mun samu ci gaba. Kamar yadda na gaya maka malam, dama tushe ka san baka manta ba, Zaria Sheikh Malam Ahmad Kauru a Zaria yake, Malam Gimba Alfa a Zaria yake, Professor Nuhu Tahir a Zaria yake, Sheikh Abbas Isa Lauya a Zaria yake, Malam Abdulrahman a Zaria yake, shi Malam Musa a Zaria yake. Mu duka kamar da ni da su Malam Ashikawi da Malam Mustapha Bamalli a Zaria yake. To amma da yake Allah ke zaɓa, kamar yadda ka zaɓe Malam Talha ka ce ya zo ya zama mataimaki na biyu, wanda ina tsammanin ba mu san abin da Allah ya ɓoye ba, mu san abin da kai ka sani ba wanda ya sanar da kai, amma ina tsammanin har da zaka zaɓe shi ba tsammanin kai ka san shi zaka zaɓa ba. Amma mu tsakani da Allah, mu da muke matasa da muke kallon izala da kyakkyawan idanu kullum da kake cewa mu rinƙa ganin alheri, wallahi malam mun yi farin ciki ƙwarai da gaske, saboda qualities ɗin da Malam Talha yake da shi mu a wajenmu, da kuma irin abubuwan da ka hanga da wanda muke tsammanin za a yi nasara in Allah ya so ya yarda. Kuma malam duk da shekaru da daɗewarka da gogewarka da irin ayyukan da suke kanka, ba ka manta da matasa. Yanzu zaɓo matasan nan da kai malam ba ƙanƙanin alheri ba ne. Dan ni ina ganin duk wanda yake ganin bai ga alherin zaɓo matasan nan ba, to yana da wata ajanda tashi ce ta musamman kawai. Amma tsakani da Allah, ɗauko matasan nan malam, tunda layi kowa yana, in dai layi na ja kowa na samun mai, matsawa ake yi. Kuma koya mana aiki da ake malam yayi amfani ƙwarai da gaske. Bana da aka turo malami daga jihar Gombe, a gidana aka sauke shi, ni zan tafi Lagos. Malam Bamalli ya ce min don Allah can inda ake aje malami yayi musu nisa, a aje shi a gidana. Aka aje shi a gidana. Amma malam ni ban ga malamin ba saboda na tafi ana gobe, shi kuma ya zo wurin da na tafi. Ya tafi kuma ni ya tafi kuma na dawo. Amma malamin ya kira ni, ni ban san adadi ba, duk kwana biyu kwana uku sai ya ga ce tunda ake tura shi tafsir, wallahi bai taɓa zuwa inda ji tafsir ya ji daɗi irin Zariyar mu ba, saboda ƙoƙarin da su Malam Mustapha suka yi masa, saboda sun kyautata masa, wanda duk da dama abin da ake buƙata ga wannan kwamitocin tafsir malam, mutane su gane da'a ce kuke tura mu mu je mu koyi ayyuka. Kuma malam mun samu alheri ƙwarai da gaske a bana. To don haka muka zo, Malam Mustapha zai gabatar maka da mota don ka sa mata albarka, kuma malam shi ma ka sa masa albarka da waɗannan iyaye namu da tijai. Wallahi Mustapha Bamalli malam abokinmu ne, Kuma kamar yadda ka faɗa ɗin nan, wasu na kan wani, duk tafiyar ku da kuke wani saman wani yake, ko a shekaru ko a daɗewa ko a karatu, tunda Allah ke ɗaga wanda ya ga dama. Mustapha Mamale yana mutunta mu malam, yana mana ɗa'a, kuma yana shawara da mu akan abubuwa, kuma ya ɗauko ayyuka dare da rana, bai da wani aiki sai aikin izala. Na ce to gaskiya gwandan in rako su dan in gabatar da wannan jawabin, in ji daɗi a cikin raina a ce ni na faɗe shi. Ina kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare maka mutuncinka. Ayyukan nan da ka sa a gaba, Ubangiji Allah ya taimake ka. Mataimakan nan naka, Ubangiji Allah ya dafa musu. Ubangiji Allah muna roƙonka ka hana mu ganin baƙin ciki duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.